Barka da shigowa tashar India Hausa Recap.
Danna subscribe da kuma alamar ƙararrawa.
Domin samun sabbin fina-finai. Ɗan uwa ko ɗan daba. Ɗan uwa ko ɗan daba ƙayataccen kafce ne da kamfanin Algaita Dot Studio masu barbaɗan fassara suka fassara muku shi. Ɗan uwa ko ɗan daba ƙayataccen labari ne akan wani gagarumin jarumi wanda ya addabi mutanen yankinsu. Sai dai shi jarumi Salman Khan yana taimakon mutanen yankin nasu, sannan yana addabar wanda ba su da gaskiya, wanda suka takurawa mutanen yankinsu. Kwatsam ya ji wani mashahurin boss ɗin ya bayyana wanda ake matuƙar tsoronsa, ba a maraban inda ike sabida mugunta irin nashi. Sai dai jarumi Salman Khan ba abin da ya dame shi ranar da ya yi arangama da kanwar shi ɗan daban, ya ji yana da maradin soyayya da ita. Ita tana guje masa cewa idan fa shi wannan wannata ya ji labarin suna soyayya, to ba rayuwarta kaɗai take ji ba, tana jiya wa shi Salman Khan ɗin don zai sheke shi. Shi kuma jarumi Salman Khan jin wannan labarin nata ne ya kara masa kwarin gwiwa, ya ji duk duniya ma ba matar da zai aura a matsayin matarsa sai wannan kanwar gagarumin ɗan daban. Yayin da gagarumin ɗan daban ya ji labari, nan take ya tura bosawansa don kawo ƙarshen jarumi Salman Khan. Tabbas wannan kafce na kunshe da cakwakiyoyi fim wanda na furta a baya. Recap kaɗai ba zai wadatar maka ba, kai dai nemi naka kayataccen kafce na fim ɗin Ɗan Uwa ko Ɗan Daba na kamfanin Algaita don more cakwakiyar da ke cikinsa. Kada ka manta, idan wannan shine zuwanka karo na farko zuwa wannan tasha tamu mai albarka mai suna Indian Hausa Recap TV. Masoya, ku danna mana subscribe da kuma alaman kararrawa don more fashin baki da ke cikinsa, ko kuma in ce recap na fina-finan Indian fassarar Hausa. Kai dai kulla halaka da wannan channel tamu mai albarka don sanar da ku masoya